بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطئ الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 21 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1432, daidai da 21 ga watan 8 shekara ta 2011. Za mu sake maimaita ayoyi da muka karanta a jiya, mu ƙara wasu a kai tare da bayani insha Allah ta'ala. Qala Allahu azza wa jalla: alladhina istajabu lillahi.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Alladhina istajabu lillahi, waɗanda suka amsa kiran Allah, war rasuli, suka amsa kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato sahabbansa kenan. Bayan an gama yaƙin Uhudu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kira sahabbai a fito, za a sake tafiya yaki. Kwana ɗaya a tsakani sun dawo Asabar, Lahadi da asubahi manzon Allah ya ce duk wanda ya dawo ya sake fitowa, za a koma fagen fama. Waɗannan sahabbai sun amsa kiran Allah, sun amsa kiran Annabi Muhammad. Min ba'di ma asabahum alqarhu, bayan ga raunuka sun same su. Lilladina ahsanu minhum, Allah maɗaukaki ya ce to waɗanda suka kyautata aiki daga cikin waɗannan sahabbai, wattaqau, kuma suka kiyaye Allah, ajrun azimun, za su samu lada mai yawa.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Sahabban da Annabi Allah Tabaraka wa ta'ala yake yaba musu cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, alladhina qala lahum an-nasu, su ne waɗanda labari ya iso gare su cewa innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum, ga mutane sun taru sun yi gangami za su faɗo muku da yaƙi, ku ji tsoron su. Fazadahum imanan, wannan labarin da ya zo musu sai ya daɗa musu imani. A maimakon hankalinsu ya tashi sai suka daɗa samun karuwar imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isan mana kuma madalla da abin dogaro gare mu ya kasance shine Allah.
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل
Fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka dawo da wata ni'ima ta Allah, wa fadlin, da kuma wata falala, lam yamsashum su'un, wata cuta bata same su ba. Wa taba'u Ridwan Allah, kuma sun bi yardan Allah, wallahu zu fadlin azim. Allah mai falala ne mai girma. Inna ma zalikum shaitan.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
Inna ma zalikum shaitan, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan shaitan ne kawai, yukhawwifu awliya'ahu, wanda yake tsoratar da majibantansa. Fala takhafuhum, kada ku ji tsoron su, wa khafuni, ku ji tsoron in kuntum mu'minina, in kun kasance masu imani. Wala yahzunka alladhina yusari'un.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, kada masu gaggawan shiga kafirci wato su bata maka rai, don mutane suna garaje wajen sabon Allah, ana gaggawan saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, wannan kada ya bata maka rai ya kai Muhammad, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Innahum lan yadurru Allah shay'a, ba za su cutar da Allah da komi ba. Wannan ya dace da hadisin Abdullahi dan Abbas. Wato duniyar nan kaf da za ta haɗe wajen bautan Allah, bai amfanar da Allah da komi. Kuma haka nan duniyar gaba ɗayanta da za ta kafirce ma Allah, wannan baya rage komi ta sashin mulkin Allah. Don haka don kaga kafirai suna kafirci, suna gaggawan sabon Allah, Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan kada ya cutar da kai. Na'am, zai bata maka rai, amma kada ya cutar da kai, wato kar ka ɗauki abin a zuciyarka har da zai wahal da kai ya sa maka wata illa. Ka sani innahum lan yadurru Allah shay'an, ba za su cutar da Allah da komi ba. Yuridu Allah Allah ya ja'ala lahum haddan fil akhirah. Abinda ma yasa Allah ya ƙyale ke kafirci, saboda Allah ya yi nufin ba za su samu rabo ba ne a ranar tashin kiyama. A lahira ba su da rabo, wannan shi yasa Allah ya ƙyale su suna ta kafircin. Walahum azabun azim, kuma suna da wani azaba mai girma.
إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم.
Ba ma kafirai da suke kafirci a duniyan nan ba, hatta musulmin da zai yi ridda shi ma kada ya bata maka da in ji Allah Maɗaukaki. Innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman, waɗanda za su ɗauki imani su bayar su karɓi kafirci, kaga sun yi ridda kenan. Masu sayan kafirci su ba da imani, su ma waɗannan lan yadurrullaha shay'an, ba za su cutar da Allah da komi ba. Don haka da kafirin da bai taɓa shiga musulunci ba da wanda ya yi ridda bayan dama can musulmi ne, waɗannan duka ba su cutar da Allah. Walahum azabun alim, su ma suna da wata azaba mai raɗaɗi. Wala yahsabanna allazina
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala yahsabanna allazina kafaru, kada waɗanda suka kafurce ma Allah su riƙa tammani annama numli lahum khairul li anfusihim, ai jinkirin da muka yi musu wani alkhairi ne gare su. Domin da yawa suna ganin wannan wato shi ke rudin su, ya saba ma Allah jiya yayi yau ba abin da ya same shi, saboda haka yana da aniyar gobe ma zai sake. Wannan jinkirin azaban wato da Allah maɗaukaki ya maka, kada ka yi tamanin alheri ne gare ka. Inna ma Numli lahum liyazdadu isman, mun jinkirta musu ne saboda su daɗa tara laifin yayi yawa. Kaga a lahira idan an tura su cikin azaba, babu kuma mai ganin cewa wato akwai rashin adalci cikin hukuncin Allah. Walahum azabun muhin, wato wannan Allah maɗaukaki yake cewa suna da azaba mai wulakantarwa a ranar tashin kiyama. Jinkiri na azabar Allah ba alkhairi ba ne ga bawan Allah. Ka saba ma Allah ya ƙyale ka, ka saba mishi ya ƙyale ka, sai kana ganin kamar babu ma Allah. Yana nan, yana nan, yana jiran ka, akwai ranar da zaka dawo. Amma bai kama ka ba ne saboda ka dada tara zunubin, tunda baka san girman shi ba. Ma kana Allah liyazara almu'minin.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب، وما كان الله ليطلعكم على الغيب، ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله، وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Ma kana Allah liyazara almu'minina ala ma antum alaihi. Sannan Allah ya ce masahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ba zai taɓa ƙyale ku akan irin halin da kuke ɗin nan ba, akan wannan imanin naku Allah ya bar ku, la, hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib. Allah ba zai ƙyale ku ba sai ya ware mummuna daga mai kyau. Saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina, an yi yaƙin Badar, duka wannan lokaci babu wani munafiki, baka gane shi. Amma da aka yi yaƙin Uhudu, yaki na biyu, daga lokacin aka fara gane musulmin ƙwarai da musulmin banza. Shi ne Allah ya ce ma sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan wato musibar yaƙi da ta same ku akwai hikima cikinta. Allah ba zai taɓa ƙyale ku a yanayin rayuwar da kuke a da ba, kuna hautsu ne, ba a iya bambanta mai kyau da mummuna. Dole ne Allah ya kawo wata jarabawan da za ta tace ku. Jaraba wannan kuwa ita ce yaƙi. Lokacin da aka yaƙin Uhudu sai aka gane munafikai a fili. Wa ma kana Allahu li yutli'akum 'alal ghaib. Shi kuma Allah ba zai tsinkayar da ku gaibi ba, don haka ba za ku san me zai auku gare ku nan gaba ba. Walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha, sai dai Allah maɗaukaki yana zaɓen waɗanda ya ga dama daga cikin manzanninsa. Fa aminu billahi, sai ku imani da Allah, wa rusulihi, da manzanninsa. Wa in tu'minu, in kuka yi imani da Allah, wa tattaku, kuka kiyaye dokokinsa, falakum ajrun azim, za ku samu babban lada. Waɗannan ayoyi da muka karanta muna samun matsaloli guda biyu muhimmai. Ayoyin da muka karanta daga aya ta 172 zuwa aya ta 179 na suratu Ali Imran suna ba mu matsaloli guda biyu waɗanda yake kamata mu yi bayanin su kafin mu ci gaba da fassaran wannan sura. Matsala ta farko, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayanin albarkan da ya saka a cikin alhasbala. Me ake ce ma alhasbala? Hasbala ita ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Malamai suna kiranta hasbala, kamar ka duba Alqamusul Muhit, littafin Abu Tahir Majduddin Muhammad bin Yaqub Al-Fairuz Abadi, mai rasuwa shekaru 817 da suka wuce. Yana da shekara 615 da suka wuce, yana da shekara 615 da mutuwa. Ya rasu hijira na da shekara 816. Yana daga cikin manyan malamai a tarihin musulunci. Shi ya karantar da Ibn Hajar al-Asqalani, mawallafin Fathul Bari, wanda ya rubuta Alqamusul Muhit, ana kiransa Alfairuz Abadi, Allah madaukake masa rahama. In ka duba littafin kamusunsa ya kawo wannan magana cewa malaman farko suna kiran hasbunallah, wannan zikiri hasbunallahu wa ni'mal wakil, ana ce masa alhasbala, Wato ya dace da kamar yadda ake kiran alhamdulillah sai a ce masa hamdala, ko kuma la haula wala quwwata illa billah sai a ce masa hauqala. Amma al-imam an-Nawawi yana cewa malamai da yawa sun fifita a ce masa haulaka a maimakon ma a ce mai hauqala, saboda la haula wala quwwata, bayan la haula sai quwwata ya zo. In ka ce hauqala sai da quwwa ta zo kafin la haula ya zo. Don haka ya ce wa yuqalu laha aidan alhaulaqa, ko a ce hauqala, wanda duk mutum ya faɗa daidai ne. Kaga alhamdulillah a ce masa hamdala, la haula wala quwwata illa billah a ce masa hauqala ko haulaka, yanda ya zo cikin sharhun Nawawi ala sahihi Muslim juz'i na 17 shafin na 27, yana cewa amma al-aksaruna alal hauqala, akasarin malamai ba su cewa haulaka game da la haula, sai dai a ce mata hauqala. Amma duk da cewar abin da ya fi dacewa shine a ce masa haulaka maimakon a ce hauƙala. Kamar misali basmala suna wato ba ma kalmar bismillahi. To ita kuma zikiri na hasbunallahu wa ni'mal wakil sai a ce masa alhasbala. Waɗannan ayoyi da muka karanta sun tabbatar mana albarkan da Allah Maɗaukaki ya sa cikin wannan zikirin. Dalilin hadisin da muka karanta wanda ya gabata, kuma yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayanasa cikin waɗannan ayoyin. Saboda haka kalma ce wacce take da albarka babu shakka, kuma ta samu wurare kamar guda bakwai da ya tabbata cewar an karanta ta a sunna. Yana da kyau mu san su. Wuri na farko ne Allah Maɗaukaki ya faɗa mana a cikin wannan sura, suratu Ali Imran, kamar yadda muka karanta hadisin Abdullah bin Abbas wanda ya zo cikin Sahihul Bukhari, kitabu tafsir, babu allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum, hadisi na 4563, da Sunanun Nasa'i, sunan abi da littafin Ibn Abi Hatim wa Sunanul Baihaqi wa fi dalailihi lin-nubuwa wa kitabihi al-asma'i was sifat, hadisin Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma. Abdullah bin Abbas ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil qalaha Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim ya faɗi wannan zikiri hina ulqiya fi nari, lokacin da aka jefa shi a cikin wuta. Sai ya ce wa qalaha Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hina qalu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ya faɗi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga annabawa biyu, Annabi Ibrahim alaihi salam da kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka lura duka waɗannan annabawan sun ce hasbunallahu wa ni'mal wakil ne liraddi kaidil a'da, saboda tunkuɗe makircin makiyansu. Me yasa Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil? Saboda an kama shi, an jefa shi a wuta. Lokacin da aka jefa shi a wuta shine faɗi wannan kalma saboda ya tunkuɗe makircin da makiyansa ɗin nan suka ƙulla masa. Shi kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan an gama yaƙin Uhudu, ga sahabbai sun koma cikin Madina jina-jina masu raunuka. Washe gari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai ku zo mu fita, saboda kuwa labari ya taho kafirai suna dawowa za su faɗa mana. Kaga shi ma sahabbai sun faɗi wannan kalma saboda tunkuɗe makircin makiyan Allah. Don haka zikirin hasbunallahu wa ni'mal wakil ana yin sa ne saboda liraddi kaidil a'da, domin tunkuɗe makircin da makiya suka yi maka. Wannan shine abin da ya tabbata ga Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma ya tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda shine Allah ya kawo a cikin Alkur'ani. Amma akwai sharadi, akwai sharadi kafin kalmar ta yi maka tasiri. Don ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, wannan kalma ba za ta yi maka tasiri ba sai ka kiyaye sharaɗinta. Menene sharaɗin wannan kalma? Malamai suna cewa huwa bazlul majhud, bazlul juhdi la bi ma'ana la tata'assar bidunihi, Dole sai ka iya ƙoƙarin ka na ka tunkuɗe makircin da makiya suka yi maka. A lokacin da ka gama ƙoƙarinka, ƙarfinka ya ƙare, to sannan ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wato ita hasbunallahu ba a kawo ta sai a makura. Annabi Ibrahim yaushe ya faɗe ta? Abdullahi bin Abbas ya ce hina ulqiya fi nar, sai da ma aka jefa shi a wutan. Kaga in ka lura, ai tunda an riga an jefa shi ya kai makura. Ba mamaki yana gani aka ko bai gani zai samu labari ana an sa a taro kirare, ana ta gayyan hada itatuwa. Ba mamaki wani mai tsegumi zai zo ya ce masa kai ana tafa ƙoƙarin za a kona ka. Ba mamaki tunda ba rana ɗaya aka tona ramin ba, misali ya ɗauki kwanaki, duk zai samu labari. Kuma ba mamaki ma an kama shi an ɗaure, yana kallo ake hura wutan. Duk a wannan lokaci bai ce hasbunallahu wa ni'mal wakil ba, sai da aka jefa shi a cikin wutan. Kaga a wani lokaci ya faɗa? Malamai suna cewa ya faɗa ne lokacin da aka kai makura, babu sauran dabarar da ta rage masa, kuma ya yi iya duk abin da zai yi ya samu tsira daga waɗannan makiyansa, bai samu nasara a kansu ba, sannan sai ya yi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yaushe manzon Allah shi kuma ya faɗi nashi? Allah ya faɗa mana a cikin ayoyin da muka karanta ɗin nan. Allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lokacin da manzon Allah ya dawo daga yaƙin Uhud, ga wahalan da aka samu, ga tashin hankali, ya fa dawo Asabar, sahabbai sun ma kwana ne a ƙofar gidansa da yawa saboda gadi, suna tambanin anya musulmai ma sun shigo Madina kuwa ba tare da kafirai na biye da su ba, saboda tsakanin Uhudu da cikin garin Madina babu nisa. Don haka yasa manyan musulmai suka kwana a ƙofar gidan manzon Allah saboda tsaron shi, ba su son wani abu ya zo ya faɗan masa. Ana sallar asubahi, ana sallama, manzon Allah ya tashi ya ce masa habbansa, to ku shirya mu sake komawa yaƙi. Kaga dabara ta ƙare, domin sun yi iya abin da za su yi. Kuma shi yasa manzon Allah ya ce wanda zai fita wannan yaƙi ya kasance an tafi da shi jiya. Duk wanda bai je yaƙin nan jiya ba, ba za a je da shi yanzu ba. Don haka waɗanda aka dawo da su ɗin da su aka sake fita, sun gama iya ƙoƙarin da za su yi, sun fita bayan gari saboda taron kafirai, sai Allah Maɗaukaki ya isar musu. Kaga sun yi iya abin da za su yi. Don haka sharaɗi na hasbunallahu wa ni'mal wakil shine bazlul juhudi, dole ka wanzar da iya ƙoƙarin da Allah ya baka wajen kare kanka. Idan ka kai makura sannan sai ka faɗa. Ka duba littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, Bada'i'ul Fawaid, mujallad na 2, shafin 188, ya ce fa yuzammu haisu kanat al-asbab ma'muran biha. Haka kawai makiya sun faɗa maka sai ka kama hasbunallahu, baka yi wani abu na ƙoƙarin ka kare kanka ba. A Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce babu mai yaba maka don kana hasbunallahu wa ni'mal wakil a wannan lokacin. Me dalili? Saboda kayi watsi da sababin samun taimakon Allah. Ai shi Allah da ya ce zai taimake ka, zai taimake ka ne ta sababi. Allah ya sa mun gane, akwai sababin da ake bi a samu taimakon Allah. Wani ƙato ya faɗo ma da kokuwa, to ai kana da ƙoƙarin da zaka iya yi kai ma sai ka zage, duk da cewa ƙato ne ku yi ta dambatawa kuma kuna yi, ba mamaki ta sababin ƙoƙarin kan nan sai Allah ya turo ma gudunmawa. To amma ya zamanto baka yi komi ba sai ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce fatarakaha, mutum ya bar ƙoƙarin da ya kamata yayi, wanda shine sababi na samun taimakon Allah. Wa aqbala ala du'a, sai ya tinkari addu'a kawai. Sai ya ba da misali kamar hasarahu al'adu, mutum na tafiya sai makiya suka yi masa ƙawanya aka kewaye shi. Me ya kamata ya yi? Kana cikin tafiya sai aka kewaye ku. Wato kamar yana ba da misali ne tamfar yadda muke a wannan zamani. Kana cikin tafiya sai ga 'yan fashi sun datse hanya, gabanka 'yan fashi, bayanka 'yan fashi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce abin da shari'a ta ce ka yi ba wai ka kwanta a ƙasa ba ne kana hasbunallahu. La la, wa umira bi jihadihi, an umurce ka ne ka fito ka yi duk abin da za ku yi.
Idan duwatsu ne za ka iya raruma ka raruma kana jifa suna harbin ka da bindiga. Wannan shine ainihin ƙoƙarin da kai za ka iya. Wa aqbala ala du'a, Ibn al-Qayyim ya ce a'a, to da makiya suka zagaye shi, fataraka jihadahu, sai ya ki fada da waɗannan kafirai saboda ya gansu da manyan bindigogi. Wa aqbala ala du'a, kawai sai ya fuskanci addu'a ya kwanta a ƙasa. Yanda ka san Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana wannan zamanin da muke ciki, domin haka jama'a suke. Da an ce ga barayi, to kowa sai ya kwanta a ƙasa, yana kwance yana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ina Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce aikin banza yayi, bayan ga abin da Allah ya ce inna mazalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni. Shedan shi yake sa wa majibantansa suke tsoron kafirai, kake tsoron mutanen banza. Mutumin kirki baya tsoron mutumin banza. Lokacin da kafiri ko wani fasiki ko wani ɗan ta'adda ya datse hanya, ba miƙa wuya za ka yi gare shi ba. In ka miƙa wuya gare shi, kamar ka kashe kanka ne. Me ya kamata ka yi? Ƙoƙarin da Allah ya baka shi za ka yi a wannan lokaci. Ibn Qayyim ya ce to kai sun tsare ka, wa umira bi jihadihi, an umarce ka ka yi iya ƙoƙarin faɗa da su, fataraka jihadahu, barayi sun datse ma hanya sai ka ki faɗa da su. Wa aqbala ala du'a'i wa tabarru, ya fuskanci addu'a yana tawali'u ga Allah an yusrifahu anhu, Allah ka kawar mana da waɗannan barayi, yana sujuda. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce aikin banza yayi. Wa kaman jahadahu al-atash, ya sake ba da misali ya ce kamar mutum ne kishin ruwa ya ishe shi, wa huwa qadirun ala tanawulil ma, zai iya ɗibo ruwan nan tun daga rijiya, zai iya ɗaukan guga ya ɗebi ruwa ga rijiya ko kuma ma ga famfo, yana jin kishi yana zaune a nan, sai ya ce a'a, ai shi mai ƙarfin imani ne, zikiri kawai ya ishe shi. Wa aqbala yas'alu Allah ta'ala an yarwihi, sai kama roƙon Allah, ya Allah kishin nan ka cire min, ka sa kawai in ji na sha ruwa na ƙoshi. Ga famfo ya ki zuwa ya ɗebo ruwan, ga rijiya kusa ya ki zuwa ya ɗebo ruwa, sai ya ce wai Allah ka cire min yunwa, Allah ka cire min kishi. Wannan kada ka yi tamanin yana da lada akan addu'ansa, sannan kuma inda kishin nan zai kashe shi ba shi da lada a wajen Allah. Zai tashi ne cikin masu laifi saboda ya ƙi yin amfani da sababi. Akwai sababi na samun taimakon Allah. Ya sake ba da misali, ya ce wa kaman amkanahu tadawi shar'i, mutum ne Allah maɗaukake ba shi damar zai iya amfani da magani ya samu lafiya. Ya kamu da rashin lafiya, ba shi da lafiya, a kawo mar magani sai ce aka bari, da cutan da maganin duk na Allah ne, gani gare shi kawai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa aqbala yas'alu al-afiya, yana ta roƙon lafiya. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce waɗannan mutane da duk muka ba da misalin su babu wanda ke kan sunnar Manzon Allah. Wa nadha'iru hadha, ire-iren su suna nan da yawa, ka duba Bada'i'ul Fawaid mujallad na 2 shafi na 188. Don haka hasbunallahu wa ni'mal wakil tana da sharadi. Sharadin sa ka gama iya ƙoƙarin da za ka yi a duniya, duk ƙoƙarin da za ka yi ka gama, an riga an ci ƙarfin ka, to ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wato akwai misali akan haka, hadisin Auf bin Malik yana ba da labarin cewa wata rana mutane biyu sun kawo ƙara gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutane biyu sun kawo ƙara gaban manzon Allah, suna jayayya game da wani abu. Qada bainar rajulaini faqala al-muqbi alaihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wani kai ne mai wannan dukiyan, ɗauki abinka, kai kuma ka yi haƙuri ba taka bace. Wanda aka ce wato ba nashi ba ne dukiyan, lamma adbara, sai ya juya baya zai tafi, sai ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Manzo Allah shi wannan hukunci, ya juya zai tafi shine sai ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wato shi iya saninsa ya san wannan dukiyarsa ce, amma gashi an zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya yi shari'a sai ya ce wancan ya ɗauki dukiyan ba tashi bace. Kaga abin sai ya bashi mamaki, saboda haka yake cewa Allah ya isa min kuma madalla da abin dogaro. Yana faɗin haka sai manzon Allah ya ce ruddu alayya rajula, ku dawo min da wannan mutumin. Sai aka kira shi, kai dawo.
Ya dawo, manzon Allah ya ce, ma qulta, me ka faɗa? Qala, sai ya ce, qultu hasbi Allahu wa ni'mal wakil, na ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Fa qala, sai manzon Allah ya karantar da shi yanda ake faɗan hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Manzon Allah ya ce masa, inna Allah yalumu alal ajizi, ka sani Allah yana zargin bawa idan ya zama rago ne. Manzon Allah ya gaya ma wannan mutumi, ka sani Allah yana zargin bawa idan rago ne, yana ganin laifinsa, Allah yana ganin laifin rago. Sai ya ce, walakin alaika bil kaisi, ka zamanto mai dagewa. Wato Allah bai son mutumin da baya ƙoƙari, Allah yana son mai dagewa. Wato idan aka ce alkaisu ana nufin mubasharatul asbab, mai dagewa lokacin da kishi ya same ka, kai ta ƙoƙarin yadda za ka yi ka samu ruwa. Kuɗin aljihunka na ina mai fiyo wata, a babu kuɗi ne, to ina gindin rijiya, ko akwai famfo a unguwan nan? Kaga wannan abin da kake shi ake ce ma alkaisu, ƙoƙari ka dage. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Allah yana zargin mutum akan gazawa, akan rauni. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, alaika bil kaisi, ka zamanto mai dagewa, mai ƙoƙari. Fa iza galabaka amrun, idan kayi ƙoƙarin amma al'amarin sai ya ci tura, manzon Allah sai ya ce faqul, a daidai wannan lokaci sai ka ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da shi, ya faɗi hasbiyallahu ba a mahallinsa ba, ya faɗi hasbiyallahu ko ka ce hasbunallah, duk sun zo cikin hadisai da ayoyin Alqur'ani. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, sharaɗinta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza galabaka amrun, sai al'amari ya fi ƙarfinka, kenan ka gwada bayar da naka ƙoƙari ya gagari ƙarfinka, ba wai da fadawa cikin damuwa sai ka ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Ai ya kamata ka gwada ƙoƙarin ka kawar da wannan damuwan tukuna. To idan ka yi ƙoƙarin sai ya gagare ka, to sannan sai ka ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Manzon Allah ya karantar da shi, sannan ya juya ya tafiyarsa. Wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, Kitabul Aqbiya, babu rajuli yahlifu ala haqqihi, hadisi na 3627, kuma yana cikin Sunanun Nasa'i, wanda malaman hadisi da yawa sun ce hadisin nan ya inganta babu shakka, daga hadda al-Imam Ahmad bin Hanbal. Ka duba Umdatu Tafsir, yana mujallar na farko shafin 441, irin ta'alikin da malamai suka yi ma wannan hadisi. Wato har al-Imam Ahmad bin Hanbal a nasa ta'alikin da ya yi ma wannan hadisin, akwai riwayar da ya kawo. A cikin wannan riwaya yana cewa, wato Aufu bin Malik ya ba da labari, ya ce waɗannan mutane da suka zo da ƙara gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, anna ahadahuma tahawana bi ba'd hujjatihi, ɗaya daga cikinsu ya yi sakaci ta wajen ƙoƙarin kafa hujja, lam yablugh fiha, bai yi iya ƙoƙarin da ya kamata a ce ya yi ba ta wajen tabbatar da hujja akan cewa wannan dukiyar tashi ce. Da saboda hadisi manzon Allah, albayyinatu liman da'a wal yaminu ala man ankara, wanda duk ya kawo ƙara gaban alkali, to ko da kayan nashi ne, idan babu hujja ba nashi ba ne. Haka ne ko? Saboda haka shi manzon Allah yana aiki ne da hujja. Shikenan, saboda shi wannan sahabin ya san akwai Allah, ya san akwai hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kawai wani mutum ya ɗauki dukiyansa ya kai ƙara gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana zuwa gaban manzon Allah, summa hina qada lil akhar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kace wannan dukiyar taka ce wannan ya ɗauke? Yace eh, tawa ce. Sai manzon Allah ya ce, ina dalilin da zai tabbatar wannan dukiyar naka ne? Sai ya shiru. Yace kai, ɗauki kayanka ka tafi. Kuma kaga dukiyar nashin ne, amma saboda ya kasa kafa hujja akan dukiyar tashi ce, manzon Allah ya ce ba naka ba ne. Bai yi ƙoƙarin kafa hujjan ba, kaga ya ƙyale sababi, sai ya dogara da hasbunallahu. Sababi shine ai kana da makwabta, akwai makwabtanka waɗanda ba mamaki sun san wannan dukiyar taka ce, ko akwai receipt kamar a zamanin yanzu in ka sai kaya, ko akwai wani wanda ya taba gani ya shaida cewa dukiyar taka ce. Waɗannan abubuwa su za ka je ka yi ƙoƙari ka bincika a dakanka, fayil wane ne, takaddu duk ka taro waɗanda za ka samu kariya gaban alkali. Sai zaman to baka yi ba saboda kana da zikirin hasbunallahu.
Ana zuwa gaban alkali ya ce ina hujja, sai ka ce babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ɗauki kayanka ka tafiyarka. Yana juyawa sai ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Manzon Allah ya ce ku dawo da shi. Yaya zaka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil bayan ka ki kai ƙoƙarin kafa hujja akan wannan dukiyar taka ce? Allah ya sa mun gani. ثم حين قضى للآخر فقال هذا القول، فقال النبي صلى الله عليه وسلم، manzon Allah ya ce masa nan gaba utlub haqqaka, ka nemi hakkinka idan an yi ƙoƙarin a danne, ka nemi hakkin, kada ka ce a'a wanda ya cuce ka ka bar shi ga Allah. Wannan magana ce ta Hausawa, ba ta da hujja a hadisin manzon Allah. Allah ya isa. La, kana son hakkinka, yi ƙoƙarin kwatowa, ya gagara to shikenan Allah ya isa. Sai ka je ƙarshe, shine hasbunallahu wa ni'mal wakil, shine Allah ya isa. Hasbunallahu ne Bahaushe ya mai sheta gajeruwa, ya ce Allah ya isa. Utlub haqqaka hatta ta'jaz. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan sahabi, idan za a danne maka hakki, yi ƙoƙarin kwato hakkin nan sai ka gaza. Fa iza ajazta, lokacin da ka gaza, fa kul, sai ka ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Abin da yasa na gaya maka haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna ma yaqdi bainakum ala hujajikum. Shi alkali yana hukunci ne a tsakaninku bisa dogaro da hujjojinku. Wato hujjarka ita ce gatanka a gurin alkali. In baka da hujja, baka da gata wajen alkali, ko da dukiyan taka ce. Kuma alkalai duka suna koyi ne da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Falam yarba Tajrid tawakkuli ala talab. Saboda haka mutum ya ce yayi tawakkali ba zai nemi abu da jikinsa ba, wannan ba tawakkali ba ne ingantacce a ka'idar musulunci. Ka duba littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Zadul Ma'ad fi hadi khairil ibad, فصول في هديه صلى الله عليه وسلم في العبادات، فصل في هديه في الهدايا والضحايا والعقيقة، مجلد نبي شافي نقوم شادا، يتي ومن هذا قوله. إن كالو رد wannan hadisin, yana sharhi akan wannan hadisin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi shari'a tsakanin wasu mutane guda biyu. Ibn al-Qayyim ya ce qawluhu lirrajuli alladhi qada alaihi faqala hasbi Allah wa ni'mal wakil. Shi wancan mutumin an yi hukuncin kaya ba nashi ba ne, kuma hakikatan kayansa ne. Da ya juya sai ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil. Faqala, sai manzon Allah ya ce inna Allah yalumu alal ajzi. Allah yana kushe ma bawa akan gazawa, akan ragwantaka, akan rashin tabuka wani ƙoƙari. Allah yana kushe ma dan adam akan wannan. Barayi sun faɗo gidanka, sai ya kwanta a ƙasa, da kai da matan da yaran, sai aka harbe ka. Na'am, ana maka fatan za ka samu rabo wajen Allah, amma ka tsallake mataki guda na tawakkali. Wanne ne matakin? Shine ka zage ka yi faɗa da su, saboda gidanka ne, dukiyarka ce, iyalanka ne, kuma Allah yana tare da kai, zai baka gudunmawa. Ko da da hannu ne kadai za ka yi, ana damban nan sai suka harbe ka, sai ka faɗi, ya ce wani ana fatan ya yi mutuwar shahada, saboda manzon Allah ya ce wanda duk ya mutu saboda kare dukiyarsa, wannan mutumi ana masa fatan shahada. Amma da aka zo harbin bindiga sai ka kwanta a ƙasa, wai ba a kallon fuskan barawo, in ji wa? A sunnar Manzon Allah, idan nashi ya kamata ka kalla ka kuma naushe shi inda hali. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce inna Allah yalumu ala al-ajzi, Allah yana kushe mu bawa in ya zamanto rago ne. Walakin alayka bil kais, manzo Allah ya ce ka dage, ka wanzar da iya kokarinka. Shine Ibn al-Qayyim ya ce fa hada qala, wannan ya ce hasbi Allah ba'da ajzihi anil kaisi. Ka duba, Ibn al-Qayyim yake sharhin wannan hadisi. Kai ne kake da hakki, ka zo gaban alkali, kamata yayi kafin, tunda an ce maka ranar kaza za a yi shari'a, ai duk hujjanka sai ka zo da ita. Kana da hujjojin sai ka ki zuwa da su. Yace ba da ajzihi anil kaisi, ya ki yayi wannan ƙoƙari allazi law qama bihi, da yayi wannan ƙoƙari ya zo da wata hujja gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, laqubiya lahu ala khasmihi, da manzon Allah ya ce to babu shakka kayanka ne, kai ka shaida nashi ne, wannan shaidu suka zo, mun tabbatar wannan kayan na wane ne. Wancan shaida ma ya ce na tabbatar wannan kaya na wane ne. Ka kawo receipt gaban alkali, ga shaidu, da shi kenan alkali zai ce ɗauki kayanka ka tafi ka.
To amma sai ya ƙi ƙoƙarin zuwa da shaidu da hujjoji da za su tabbatar da cewa kayan nashi ne. Falau fa'ala al-asbab allati yakunu biha kayyisan summa guliba, da a ce yayi wannan ƙoƙari, domin wannan ƙoƙarin shi ake ce ma alkaisu, dagewa wajen kare hakki. Dagewan kuwa shine duk shaida da ka sani ka kira, duk wata hujja da za ta tabbatar cewa wannan hakkinka ne ka nemo. Idan ka gama tattaro waɗannan duka abin ya gagara, sun maguli ba sai zamanto an fi ƙarfinka, saboda ba mamaki bayan ka kawo shaidan, ka kawo receipt, ka kawo takaddu, ba abin da baka tara ba. To amma duk da yanayin zamanin mu a yanzu sai ya zamanto alƙalan an yi amfani da su wajen murɗiya. Da alƙali ya taho sai ya ce ba hakkinka ba ne, lokacin da alƙali ya ce ba hakkinka ba ne an gama, take sai ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi kaga mahallin hasbunallahu ba kafin wato wanzar da ƙoƙari ba ne, sai bayan wanzar da ƙoƙari. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yana cewa ثم غلب فقال حسبي الله لكانت الكلمة قد وقعت موقعها، كما أن إبراهيم الخليل، كما عند النبي إبراهيم لما فعل الأسباب يا gama yin ƙoƙarin da duk zai yi al-ma'mura biha na kare kansa kada a jefa shi cikin wannan wuta. Walam ya'jiz bi tarkiha, Annabi Ibrahim alaihi salam bai ƙyale su ba, wai saboda kaga kafirai sun taho da yawa ko kuwa makiyanka suna da makamai da yafi naka, a'a, kada ya saka ka gaza. Allah Tabaraka wa ta'ala bai yadda dan adam ya zamanto rago ba. Ko da mutum barawo zai taho gidanka ko makiyan Allah za su faɗo ma gida da tankan yaki, a zo da tankan yaki gidanka, ya zama gidan nan baka da wani abu banda dorina, to bai kamata ka fito hannunka haka ba, sai ka jawo tsumangiyanka ɗin nan ka tinkari wannan tankan yaƙin. Wanda shi ne abin da sunnar Manzon Allah ta karantar da mu. To ka yi iya ƙoƙarin da za ka yi kenan lokacin nan. Wala bi tarki shay'in minha thumma galabahu aduwwuhu. Annabi Ibrahim ya gama ƙoƙarinsa, makiyansa suka ci ƙarfinsa, wa alqahu fi nar, suka jefa shi a wuta. Qala fi tilka hali, a daidai wannan lokaci sai Annabi Ibrahim ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Fa waqa'atil kalimatu mawqi'aha, sai kalmar ta sauka daidai bigiranta. Wato kenan kalmar ashe tana da mahallinta. In yanzu za ka yi ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, maiwa tana faɗuwa a daji, amma akwai ainihin mahallinta. Yaushe ne take dacewa da mahallinta? Ka gama duk iya ƙoƙarin da za ka yi. Barayi sun faɗo maka, ka duba hagu dama babu wani abu sai tsumangiya, sai ka zabura ka tinkare su. Wannan tsumangiyan babu mamaki Allah ya maishe shi ya zamanto bomb. Dan ka gama kokarinka da ka zaburi wannan dorina ya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Amma ka kwanta baka yi ƙoƙari ba, wannan kuskure ne. Haka al-Imam al-Munawi a Faidul Qadir rahimahullahu ta'ala yana sharhin hadisi na 940, hadisan al-Jami'u Sagir na al-Imam Suyuti. Wannan hadisin, inna Allah yalumu alal ajzi, Allah yana kushe ma bawa idan ya zama rago ne, wato ala taqsir, idan ya zama to bawa ya takaita bai yi abin da ake son yayi ba, wattahawun, ya zamanto bawa yana da sakaci fil umuri wajen al'amura. Wa hadha qalahu liman da'a alaihi indahu fa hasbala ta'riban bi annahu mazlum. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta kaya na wane ne, da ya juya sai ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isa min. Wato kamar an cuce shi, shine manzon Allah ya kira shi ya ce la, ba cuce ka ba, ni a matsayina na alkali ina aiki ne da hujja da dalili. Kai a matsayinka na mai kaya wanda wani ke ƙoƙarin ya ƙwace maka, kamata ya a ce kayi iya kokarinka na kare wannan kayan, ka nemo dalilai da hujjoji waɗanda za su tabbatar naka ne, baka yi ba. Ni kuma da aka zo babu dalili sai na ce ga mai kaya. Don haka kai ka cuci kanka, hasbunallahu baka faɗe ta inda ya dace ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da shi, walakin al-kayyisa, walakin alayka bil kaisi. Fa ma'ana abin da Annabi yake nufi shine alayka bit tayaqqub fil amri, ka zamanto wato kai hankalinka Ya zamanto ko da yaushe is up to date. Idan ana shari'a da kai, to duk abin da ake nema a samu ya zamanto kana da shi a ko da yaushe. Kada ya zamanto kai kana baya. Idan kana baya, to hasbunallahu ba ta wadatar maka, saboda mahallinta shine in dan adam ya gama ƙoƙarin da zai iya yi. Fa idza galabaka amru, idan wani al'amari ya rinjaye ka, ba'da al-ihtiyat wa lam tajid ila daf'i sabila, ya zamanto babu hanyar da zaka tunkuɗe wannan cutar wanda za a yi ma, ƙoƙarinka ya ƙare. Faqul hina izin, daidai wannan lokaci shine sai ka ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Bi ma'ana al-mawkulu ilaihi li uzrika hina idin, ka wakilta dabararka gaba ɗaya zuwa ga Allah, saboda dabararka ta ƙare, sai ka ce to ai Allah ya isan min ko da dabara ta ta ƙare. Shine hasbi Allahu, sannan sai ka ce wa ni'mal wakil, madalla da abin dogaro, wato madalla ga wanda ya zamanto Allah ya ishe shi. Kaga kalmar da ka faɗa wato tauhidi ne tsantsa, yana babi na tawakkali. Dabararka ta ƙare, ƙarfinka ya ƙare, sai ka ce hasbi Allahu, Allah ya isan min. Wato ko da ba ni da wani makami, Allah ya isan min. Sannan kuma dogaro da nake da shi Allah ba ƙaramin dogaro ba ne, shi yasa ma yake cewa wa ni'mal wakil, madalla da kasancewar Allah shine abin dogaro na. Iz laysa min at-tawakkuli tarkul asbab. Don haka al-Imam al-Munawi ya ce baya daga cikin tawakkali, baya cikin tawakkali mutum ya daina amfani da sababi. Wanda ya ƙi amfani da sababi bai yi tawakkali ga Allah ba. Mutum ne ba shi da lafiya, aka ce ga magani, sai ce ba zan sha ba. A wannan bai da tawakkali. Saboda shi Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce zai ba mu mutum lafiya, ya sanya ma lafiyan sababi. Me zai sa ba za ka nemi wannan sababin samun lafiyan ba don ka samu lafiya? Kana neman kariya daga makiya, lokacin da makiya suka faɗo maka, ya kamata ka yi amfani da hannunka wajen kare kanka. Wannan shine sababi na samun taimakon Allah. To sai ya zama to mutum ya ki amfani da wannan sababi, ya ce to wannan laisa min tawakkuli. Wa igfalul Hazmi fil umur, ya kasance wato shirya al'amura da tunani game da tsara su da yadda mutum zai kare kansa, ya ce mutum duk ba zai yi su ba, saboda haka gidansa babu katanga, ƙofar sama babu kyaure, saboda me? Shi ya yarda akwai Allah. Ƙofar babu kyaure, kaga barawon ya shigo sai ya ɗauka ya tafiye shi. Don haka mutum ya ce ba zai kiyaye al'amura na tsaro ba, ba zai kiyaye sabubba na samun taimakon Allah ba, ya ce wannan baya daga cikin masu tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Bal alal aqili an yatakayyasa fil umur bi an yatayaqqadha fiha wa yatlubu ma ya'innu lahu bi tawajjuh ila asbabin jarat adatullahi ala irtibat tilka al matalib biha. Duk abin da ka sani sai an yi shi ake samun wani abu a duniya, to kayi wannan abin matuƙar halal ne, kayi wannan abin, kada ka ƙi sannan ka ce Allah ya baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa ishara da wannan, wato wanda suka zo da ƙara gaban shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce masa fa iza galabaka amrun faqul hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Amma kafin nan ba daidai ba ne ai haka. Don haka Ibn al-Qayyim a littafinsa kuma Madarijus Salikin, Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, littafin da Ibn al-Qayyim ya rubuta saboda fassaran iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kadai, ayan nan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akan wannan Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya rubuta wannan littafi mai mujalladi guda huɗu, fassaran aya ɗaya a cikin suratul Fatiha. Ka duba mujallar na biyu, shafi na 112, yana fassaran iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce at-tawakkulu nisfuddin, tawakkali ga Allah shine rabin addinin musulmi. Rabi, wato inda zaka raba addinin mutum, rabi tawakkali ne, ya bar ma Allah. To amma wan nisfu sani, ɗaya rabin kuma al-inaba, shine ƙoƙari, aiki da jiki. Rabi baka yin komai, ka bar ma Allah, shine tawakkali. Rabi kana aikatawa da jikinka. Idan an haɗa tawakkali da kuma wannan aikin naka, sai a samu ibada 100 over 100. Wato kamar misali, ka yi tawakkali sannan kuma akwai ibada.
Waɗannan abubuwa guda biyun su ne manzon Allah ya gaya ma wancan sahabi. Ya ce masa Allah bai san rago, domin rago, misali kana son aljanna, ai Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce akwai aljanna, yayi ma aljanna sababin a same ta. Ya za a yi a samu aljanna? Sai an yi ibada. Sai ka kwanta ka ce ba zan yi sallar ba, ni dai Allah ka ban aljanna. To kaga ka rasa rabin addini, ka ɗauki rabi. Na'am, tawakkali, duk da cewa tawakkalin naka ma gurgu ne, amma ɗaya rabin baka da shi, ɗaya rabin shine ibada. Kaga kenan idan kana son aljanna za ka haɗa da addu'a sannan kuma da ibada. Dole sai ka yi ibadar da take sa mutum ya samu aljanna. Abubuwa guda biyu ɗin nan su ne addinin musulmi. Wato shi yasa ya ce rabin addini tawakkali ne, rabinsa kuma al'inaba, wato bautan Allah ne. In ka dubi wannan ayan haka abin yake, domin Ibn al-Qayyim ya ce fa inna dina isti'anatun wa ibadatun. Addinin musulunci abu biyu ne: neman taimakon Allah, bautan Allah. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kana bautan Allah sannan kuma kana neman taimakonsa. Don haka kenan dole sai ka yi aiki da jikinka sannan taimakon Allah zai taho gare ka. Tawakkali kadai ba zai taba samuwa ga mutum ba matuƙar ya kasance ya yi watsi da ai ƙoƙari wanda manzon Allah yake faɗa: alaika bil kayyisi fa idza wa in walakin alayka bil kayyis fa idza galabaka amrun faqul hina idhin hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wato alaikal muhawala, ka dage kayi ƙoƙari, idan ƙarshen al'amari ya zo to sannan sai ka mayar ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda in ka duba tarihin annabawan Allah, kamar yadda Allah ya ba mu labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a nan, manzon Allah lokacin da aka zo masa da labari kafirai suna tara mayaka za su faɗo Madina, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk annabawan Allah in ka dubi tarihin su a cikin Alqur'ani zaka ga haka suke yi, sai ƙoƙarin su ya ƙare sannan tawakkali yake tasiri. Kamar misali Annabi Musa alaihi salam, Allah yake ba mu labarin sa: wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi.
وأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي ليلا، أن أسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Wa auhayna ila Musa, Allah ya ce muka yi wahayi ga Annabi Musa lokacin da Fir'auna yake gana ma banu Isra'ila azaba. Fir'auna yana azaba ga banu Isra'il. Allah ya turo Annabi Musa alaihi salam cikin banu Isra'il. Kun ga Allah yana iya hallaka Fir'auna aiko? Allah yana iya hallaka Fir'auna, yana iya kare banu Isra'ila. Ko zazzaɓi Allah ya sa wa Fir'auna zai iya kashe shi. Kisa ta wajen Allah abu ne mai sauƙi ga halittar, idan Allah ya yi nufinsa wajen halittunsa ba abu ne mai wuya ba. Amma kafin ku samu taimakon Allah sai kun taɓuka wani abu, ka yi ƙoƙari ka aikata wani abu sannan sai taimakon Allah ya zo. Allah Maɗaukaki lokacin da ya nufin hallaka Fir'auna sai ya ce ma banu Isra'ila, ya ce ma Annabi Musa alaihi salam, an asri bi ibadi, in dare yayi ka ɗebi bayi na banu Isra'ila ku kama tafiya cikin dare, ku doshi hanya, ku doshi teku, innakum mutaba'un, za su ce za su bi ku. Lokacin da za su bi ku, to ana cikin wannan yanayi, ƙarshen al'amari shine taimakon nawa zai zo na hallaka Fir'auna. In kuna neman taimako na ga abin da za ku yi. Annabi Musa alaihi salam abin da ya faru kenan, ya gaya ma banu Isra'ila to muna neman taimakon Allah, taimakon Allah ya zo, amma fa sharaɗinsa shine mu bar gari. Sai aka bar gari. Don haka dole ka bi dokar Allah kafin taimakon Allah ya zo maka. Amma ka saba ma Allah sannan kuma kana neman taimakon shi, abu ne wanda ba zai yiwu ba. Wato komai yana da sharaɗinsa. In kana son ka samu albarka na hasbunallahu wa ni'mal wakil, to ka'ida ne sai ka yi ƙoƙari, ƙoƙarin ka ya cimma tura, sannan wannan kalma take tasiri. Lokacin da Annabi Musa ya fita, me ya faru?
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Fa Arsala fir'auna, sai fir'auna ya aika fil madaini cikin biranensa, manya-manyan garuruwa na ƙasar Masar a wannan lokaci, hashirin ana taruwa, wato ana gangamin jama'a mayaka duk ana tahowa Masar. Dalilin da yasa ya ce a yi gangami saboda yana son wannan lokaci a murkushe Annabi Musa da banu Isra'ila. Yana cewa inna ha'ula'i
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun, waɗannan mutane ‘yan tsiraru ne, ‘yan kaɗan, ba su da yawa, wa innahum lana
وإنهم لنا لغائظون.
Wa innahum lana laga'ibuna, kuma lalle su ɗin nan sun tunzura mu, sun fusatar da mu, wato sun bata mana rai, gashi ba yawa gare su ba. Maimakon tun da ku ne ba ku da yawa ku zamanto masu hankali, sai ya zamanto su suke bata mana rai. Fir'auna yana gaya ma jama'a wai hujjar da za ta sa ya je ya kashe Annabi Musa da banu Isra'ila kenan. Wannan ba hujja kware bace, dan mutane ba su da yawa shikenan kuma sai a hallaka su, wai saboda ba su da yawa, ba sa biyayya gare su, ‘yan kaɗan ne. Wa inna la jami'un hazirun.
وإنا لجميع حاذرون.
Wa inna la jami'un hazirun. Fir'auna yake cewa jama'ansa, mu baki ɗaya da kuke gani mu haɗu ɗin nan, da ni da sojoji na da manyan fada gaba ɗaya, mun riga mun ɗauki hattarar mu, mun shirya, babu wani abin da ya rage banda mu je mu samu Musa da banu Isra'ila mu hallaka su. Allah ya gaya mana yadda abu ya auku, fa akhrajnahu.
فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم.
Wa kunuzin. Kadhalika wa awrasnaha.
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Kadhalik, kadhalik.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Wa awrasnaha bani Isra'ila fa atba'uhum mushrikin. Lokacin da Fir'auna ya gama gangaminsa, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa Annabi Musa,
كذلك وأورثناها بني إسرائيل.
To ci gaba, fa atba'uhum.
فأتبعوهم مشرقين. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Wato Allah ke gaya mana ya fito da Fir'auna da jama'ansa daga cikin ni'ima saboda su zo su hallaka Annabi Musa da banu Isra'ila a tunaninsu. Mahallu shahid shine sun riga sun baro ni'imar da Allah Maɗaukaki ya musu. Ni'ima ce babba wanda Allah ya jeranta ta cikin waɗannan ayoyi, bi jannatin wa uyun wa kunuzin wa maqamin karim, manyan gidaje, manyan gonaki, manyan matsayi, duk sun bari sun taho da nufin za su hallaka Annabi Musa da banu Isra'ila. Allah ya ce yayi wannan ne saboda idan za a hallaka su kada ma azabar ta shahi dukiyar nasu. Bayan sun gama, waɗannan banu Isra'ila sai su dawo kuma su gaji wannan dukiya tasu ce. Don haka Allah ya yi sababin da akwai sababin da zai hallaka maƙiyinsa, amma sababin dole sai ka yi amfani da wannan sababi kafin maƙiyin naka wato ya zamanto ka samu nasara a kan shi. Annabi Musa yana da maƙiyinsa Fir'auna, da wato da shi da banu Isra'il, babban maƙiyinsu shine Fir'auna. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba ma Annabi Musa taimako, amma yaya Annabi Musa zai samu taimakon? Allah ya masa wahayi, an asri bi ibadi, ku bar gari ku tafi, za su bi ku. Kaga kuna ƙoƙari kenan, ƙoƙarin gudu, dabarar ka ta kare shine zaka gudu, domin inda ba su fita daga cikin Masar ba, Allah ka taimake mu, ana azabtar da mu. A'a, ana azabtar da ku, ku ɗauki makami ku yi faɗa mana, ya zama ba za ku iya ba, to nan kun samu uzuri. Wanda ba shi da makami ko yana da makami ba zai iya faɗa da makiyansa ba, ai yana da sauran dabara, mecece? Ya gudu, ko ba haka ba ne? Shine Allah yake gwada ma Annabi Musa ga dabarar ɗaya da ta rage muku a babin tawakkali.
A babin tawakkali, in kuna son taimako na, to dabara ɗaya ta rage, shine ku gudu ku bar gari, tunda ƙarfin ku bai kai ku faɗa da Fir'auna ba. Shi yasa Fir'auna lokacin da ya tara jama'ansa, sojojinsa, yake cewa inna ha'ula'i la shirzimatun qalil. Ka duba yan tsirarun mutane yan kaɗan, ashe shi kansa ya san ba su da ƙarfin da za su iya faɗa da shi. To tun da tsiraru ne, makamin su bai kai su faɗa da Fir'auna ba, abin da ya rage musu shine su bar garin su gudu. Sannan makiyin Allah kuma zai ce zai bi su. Allah yana ba mu labari ya ce falamma tara'atil jama'anu, lokacin da jama'a biyu suka hangi juna, ga jama'an Annabi Musa a bakin kogi, ga Fir'auna ya doso da manya-manyan mutane da duk makami na yaƙi wanda ake amfani da shi a wannan zamani. Qala ashabu Musa, sai sahabban Annabi Musa suka ce inna lamudrakuna, an riga an kama mu, magana ta ƙare, magana ta ƙare. Mai Annabi Musa ya ce musu?
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Qala, sai Annabi Musa ya ce kalla, a'a, ba su cin mana ba, dabaran mu ta ƙare. Sai ce inna ma'iya rabbi, tare da ni akwai Ubangiji na, sai hadini, zai shirye da mu hanyar da za mu bi. Kaga yana daidai da hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dabarar ta ƙare, ga ruwa gaba, baya kuma ga kafirin da ya fi ƙarfi a duniya. Sun kuma yi abin da za su iya yi saboda ba su da ƙarfin da za su yaƙi Fir'auna. Amma a garin kuma bai dace ba, saboda bai kamata musulmi ya wulaƙanta kanshi ba, ana masa azaba. Sun ƙaurace ma garin, wanda shine dabarar su ta ƙarshe. Maki ya biyo, sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sai ga gudunmawar Allah Tabaraka wa ta'ala ga Annabi Musa da banu Isra'ila. Wannan duka tarihin annabawa in ka duba haka ne. Don haka hasbunallahu wa ni'mal wakil zikiri ne wanda yake babin tawakkali. A ƙa'ida na tawakkali, dole sai ka yi amfani da sababi. Wato in kana neman taimakon Allah ko kariyar Allah, to sai ka yi amfani da sababin samun taimakon nan ko sababin samun kariyar nan, kafin nan zikirin hasbunallahu zai maka tasiri. Albarkan zikirin na biyu, yanda ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda hadisin Abu Darda'i ya nuna, yana cewa man qala idza asbaha wa idza amsa, idan gari ya waye haka kuma da yamma, kamar war haka, tsakanin la'asar da faduwar rana shi ake cewa almasa, tsakanin fitowan alfijir da fitowar rana shi ake cewa as-subhu. Alfijir ya keto kafin rana ta fito, wannan tsakanin shine asuba. An yi la'asar kafin rana ta faɗi, wannan shi ake cewa yammaci. Tsakanin lokuta guda biyu ɗin nan, idan ka ce hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim sab'a marratin, sau bakwai, kafahu Allahu ma ahammahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yayi haka, Allah zai isar masa abin da ya sa a gaba a wannan yini. Da safe ka ce hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Wannan lokaci ake ce masafe, tsakanin sallar asuba zuwa fitar rana. Idan ka bari rana ta fito, to zikirin ya bar mahallinsa. Yana da kyau mu gane, kamar magani ne da kake zuwa likita ya baka, akwai yanda ake sha. Idan ka ƙi bin sharaɗin da likita ya yi, to ba lallai ba ne fa wannan magani ya maka tasiri. To haka addu'o'in manzon Allah suke. Addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana da mahalli, tana da kuma siffa. Dole sai ka kiyaye siffanta da kuma mahallinta. Idan ka canza mata mahalli, da wannan addu'a kar ma ka yi tamani za ta yi maka tasiri. Man qala idza asbaha wa idza amsa, da safe da kuma yamma, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, sab'a marratin, sau bakwai a jere, in mutum ya faɗa, kafahu Allahu ma ahammahu, abin da ya dame shi, abin da ya sa a gaba, shi da ake cewa ma ahammahu, abin da ka sa a gaba Allah zai isar maka. Me ake nufi da cewa Allah zai isar maka? Za ka samu gudunmawar Allah. Duk abin da ka sa a gaba, wato abin da kake nema ko abin da dai ya zamanto shine ya fi damuwarka a zuciyarka, wannan abin shi ake cewa ma ahammahu, Allah zai isar maka al'amarinsa, Allah zai sa maka mafita. In talauci ne, Allah ya sa maka mafitar yadda za ka samu taimakon shi. Idan kunci na rayuwa ne, Allah zai kawo maka mafita. Wato matuƙar kana waɗannan, ba za ka taɓa shiga hali na ƙaƙanikayi ba, wanda wannan halin ƙaƙanikayin shi ke sa ka ji an ce musulmi ya kashe kanshi. Allah shi kare mu.
Me akwai wata damuwa da take zuciyarsa, ya yi iya tunanin yadda zai fita daga wannan damuwan ya rasa. To wannan rashin mafita shi ke sa mutum ya hallaka kanshi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafahu Allahu ma ahammahu, Allah zai isar masa duk abin da ke damunsa. Idan kana da wata damuwa, zaka ga nan da nan Allah ya kawo maka mafita a cikinta. Wannan hadisin yana cikin Sunan Abi Dawud. Akwai kace na ce da aka yi tsakanin malaman hadisi game da ingancinsa, wanda shi yasa za ka gani wasu malaman hadisi din ba su saka wannan zikiri na hasbunallahu daga cikin zikirin da ake a kowace rana. Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana cikin malaman da suke raunata hadisin nan a cikin Da'ifu Sunan Abi Dawud da Silsilatu Da'ifa wal Mawdu'a wa ghayrihima. Bin Baz rahimahullahu ta'ala yana cikin malaman da suke inganta wannan hadisin. Ka duba Majmu'u Fatawarsa, juz'i na 26, shafi na 65. Shi yana cewa hadisin ya inganta, Albani yana cewa hadisin bai inganta ba. Kuma hatta magabata su ma sun samu irin wannan muhawara, duk da cewa akasarin malamai, hatta Albani din, suna ganin hadisin ya inganta, ƙari da aka samu a cikinsa wanda ake cewa duk abin da ya dame ka, gaskiya ne ko ƙarya ne, Allah zai maka taimako a kai. To wannan shine, wato don akwai lafazin da ya zo ma ahammahu sadiqan kana aw kaziba, ana hakama alaiha al-Albani bil wad'i. Muhammad Nasiruddin al-Albani yake cewa wannan hadisi mawdu'un ne, ƙarya aka jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma hakikatan yin hasbunallahu sau 7 da safe, sau 7 da yamma, wannan malaman hadisi da yawa sun ce abu ne wanda ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa hadisin Abu Darda'i ne. Amma in ka ji hadisin kai ka sani Abu Darda ba zai iya faɗin wannan magana da kansa ba, saboda babu wanda ke sanin al'amari na gaibi sai Allah, sai kuma wanda Allah ya sanar da shi. Waye Allah ke sanar da shi al'amari na gaibi? Shine annabin Allah. Idan aka ce in kayi hasbunallahu sau 7 a rana zaka samu wato taimakon Allah, zai isar maka duka wata damuwarka, kaga kenan abu ne na gaibi. An sani cikin nau'ukan zikiri akwai wani mai albarka wanda in ka yi shi zaka samu tallafi daga wajen Allah. Ba zai yi Abu Darda'i ya iya sanin wannan ba, dole ne ya ji magana ne daga wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa Bin Baz yake cewa hadisi ne mawqufun, amma fi hukumin raf'i, ana ɗaukan sa a matsayin alhadisul marfu, duk da cewa shi bai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi haka ba. Amma a taƙaice wannan yana gwada maka albarkan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wancan na farko da muka yi bayani ya taho, hasbunallahu wa ni'mal wakil ta zo a babi na me? Na tawakkali. A babi na tawakkali. Wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil da ya zo a cikin hadisin Abu Darda'i, aka ce hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, bai zo a babin tawakkali ba, ya zo a babin addu'a. Idan kenan kai amfani da hasbunallahu wa ni'mal wakil ko kuma hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim, wanda shine lafazin da yafi inganci kai amfani da shi, wato ka karanta wannan lafazi sau 7 da safe, sau 7 da yamma, Allah zai maka taimako cikin abubuwan da ka sa a gabanka. Allah ya sa mun gane. Mahalli na uku na yin hasbunallahu wa ni'mal wakil shine inda shada'id. Yana da kyau mu gane, duk da bayanin da muka gabatar a baya cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗa lokacin da aka jefa shi a wuta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa lokacin da labari ya iso gare shi cewa kafirai za su faɗo Madina. To amma duk da haka akwai hujja na cewar ba sai an kai ƙarshen al'amari za ka yi hasbunallahu ba. Akwai hadisin da yake Sunan Tirmizi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kaifa an umu wa sahibul qarni qad iltaqama al-qarna wastama'a al-izna mata yu'maru bin nafhi fayanfakhu. Wani yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kai dai rayuwarka kullum muna gani kamar kana cikin damuwa, ba ka da siffar mutumin da ya saki jiki da duniya. Kuma haka ne, duk wanda ya ga manzon Allah zai gan shi ne da siffar mutumin da ke cikin damuwa.
Ba siffar mutumin da ke cikin ni'ima yana walwala da kaga fuskarsa fuskar mai jin daɗi a duniya, wannan ba fuska ce ta manzon Allah ba. Mata yi Umar bin nafsi fa yanfahu. Wannan dalili fa ka'anna zalika saqula ala ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abu yayi nauyi akan sahabban manzon Allah, inji Abu Sa'id al-Khudri. Hankalinsu ya tashi, sun shiga damuwa. Fa qala lahum, sai manzon Allah ya ce ku riƙa cewa hasbunallahu wa ni'mal wakili, ala Allah tawakkalna. Ku riƙa faɗa wato idan irin wannan damuwa ta zo muku. Wato abin da ake nufi, duk sa'ilin da mutum ya fada cikin damuwa kenan yana iya amfani da zikirin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda sahabban manzon Allah wannan maganar da annabi ya gaya musu sai ta tada hankalinsu. Ashe kenan ba mu da lokacin da za mu saki jiki da duniyar nan, ko da yaushe Allah yana iya tada ita. Ka duba Silsilatu Sahiha, hadisi na 1079. Almala Aliyul Qari rahimahullahu ta'ala a littafin Mirqatul Mafatih yake cewa abin da manzon Allah yake, wato kaman sahabbai suna cewa ma ta'amuruna an naqula al'ana aw hina izin aw mutlaqan inda shada'id, inji wannan malami. Wato kamar sahabbai ne suke cewa to ya Rasulullah, me ya kamata mu yi a irin wannan damuwa da ta same mu, ko kuwa duk sa'ilin da wata damuwa ta same mu har abada, ko kuwa a lokacin da duniyan ta zo tashi, muna zaune a duniya sai muka ji an hura, an busa ƙaho, lokacin da muka tabbatar, domin in duniya za ta tashi waɗanda suke da rai za su sani. Duk da cewa manzon Allah ya faɗa waɗanda suke da rai a wannan lokaci kafirai ne, babu masu imani, za su sani. Kamar wato da abin zai auku a lokacin, to in ma akwai abin da za ka iya yi bai wuce shine ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil ba, saboda babu ɗan adam da ke iya canza tsarin da Allah ya ma duniya. Tunda Allah ya yi ma duniya tsari, dole za ta zo ta, lokacin ta in yayi, mala'ika zai busa, zai yi busa cikin ƙaho, in yayi busa duniyar ta ƙare. To me ɗan adam zai iya yi? Shine manzo Allah ya ce in ma akwai abin da za ka iya, a kaddara kana da rai a lokacin, to bai wuce ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil ba, saboda dabarar ka ta ƙare, ba ka da wata dabarar da za ka yi wanda Allah maɗaukaki zai hana duniyan ta tashi, kamar da ya ba mu labari a cikin Suratul Zumar, wa nufikha fi suri.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Wannan shi yasa hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi, bai saki jiki da duniya ba, saboda ya tabbatar wannan mala'ika ga abin da ga halin da yake ciki. Allah maɗaukaki kuma ya faɗa cikin Alƙur'ani, wa nufikha fi suri, za a yi busa cikin ƙaho, fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi. Lokacin da aka yi busa cikin ƙahon nan, duka wani wanda ke cikin sammai da ƙasa nan, Allah tabaraka wa ta'ala zai amshi ransa, illa man Allah, sai dai wanda Allah ya nufi, wanda Allah ya nufi ba zai amshi ransa ba. Summa nufikha fihi ukhra, sannan a sake busa cikin ƙaho bayan wancan na farko da aka yi, fa idza hum qiyamun yanzuru, sai ga mutane gaba ɗaya suna tsatsaye suna jiran hisabin Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu ne mai sauƙi wajen Allah. Kaga Allah ya dunkula abin ya takaita shi a cikin aya guda. Karewar duniya da tsayuwar kiyama gaba ɗaya Allah ya maganta a aya ɗaya. Wa nufikha fi suri, da an yi busa cikin ƙaho, duk mai rai a sama da ƙasa ya mutu, in ji Allah, illa man sha Allah, sai da yawan da Allah ya nufi kawai. Summa nufikha fihi ukhra, idan aka sake busa, fa idza hum qiyamun yanzurun, sai ga su duk sun tashi gaban Allah Tabaraka wa ta'ala a filin hisabi. Wa asharaqatil ardu bi nuri rabbiha.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Wa Ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, a wannan lokaci kake ganin duniya ta yi haske, duniya tana kyalli da hasken Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa wudi alkitabu, lokacin ake saukar da mizani a auna ayyukan bayi, a ba ma kowa littafin aikinsa. Waji abin nabi na lokacin ake kawo annabawan Allah, wa shuhada'i, a zo da shahidai, wa qudiya bainahum bil haqqi, ayi hukunci a tsakanin annabawan da shahidan, wa hum la yuzlamuna, ba a cutan kowa. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta ayan nan, shi aka saukar ma, dole ne hankalinsa ya tashi. Za a zo da annabawa kuma za a yi hukunci a tsakaninsu, in ji Allah. Kuma me alamar zuwan wannan rana wanda za a yi hisabi? Shine busa cikin ƙaho. Manzon Allah ya ce, to ta ya za a yi ni da nake karanta waɗannan ayoyi na sani ranar da za a yi mana hisabi, alaman zuwanta shine wannan mala'ika ya busa cikin ƙaho. Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat.
ووفيت كل نفس ما عملت. ووفيت كل نفس ما عملت.
Wa huwa a'lamu.
أعلم بما يفعلون.
Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, a wannan rana za a cika ma kowane rai abin da ya aikata. Duk abin da mutum ya aikata a duniya na alkhairi, na sharri, zai gani a wannan rana. Wa huwa a'lamu bima yaf'aluna, Allah shine mafi sanin abin da bayinsa suke aikatawa. Kaga mun samu albarkan hasbunallahu kamar guda uku. Na ɗaya, a babi na tawakkali, hasbunallahu wa ni'mal wakil ana samun albarkansa ne bayan an gama iya ƙoƙari da za a yi na neman taimakon Allah. Na biyu, ana yin hasbunallahu wa ni'mal wakil safe da yamma. Wannan ya zo cikin hadisi ingantacce, ka karanta, ba hasbunallahu wa ni'mal wakil zaka yi, tunda ya taho da sigar da a hadisi ta saba ma hasbunallahu wa ni'mal wakil, duk da cewa ma'anarsu guda. Abinda zaka yi, hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Zaka yi sau bakwai, idza asbahta wa idza amsayta, lokacin da gari ya waye, bayan an gama sallar asubahi kenan, domin babu wani zikiri da zaka yi kafin sallar asubahi sai bayan sallar asuba, lokacin da ake yin al-azkar al-yawmiyya wanda ake yin sa da safe, ana yin sa ne bayan an gama sallar asuba, wanda ake yi da yamma ana yin sa ne bayan an yi sallar la'asar. Kada ka yadda ka gabatar da wani zikiri kafin a yi sallar asubahi. A wannan lokaci baka yi shi a mahallinsa ba, saboda an ce da asubahi, asubahi kuwa bayan alfijir ya keto ne, bayan an gama sallar asubahi za ka yi wannan zikiri. Ka yi shi sau bakwai da safe, ka yi shi sau bakwai da yamma. Abu Darda yake cewa ahamma kafahu Allahu ma ahammahu, Allah zai isar wa dan adam abin da ya sa a gabansa, wato abin da ya dame shi. Duk abin da ke gabanka Allah Tabaraka wa ta'ala zai ma gudunmawa, zai maka taimako game da wannan al'amari ka samu saukin sa. Sai waje na uku inda ake yin hasbunallahu wa ni'mal wakil, malamai sun ce inda shada'id, duk sa'ilin da mutum ya shiga wani tsanani, wannan tsanani ya wuce dabarar dan adam. Ta wannan lokaci babu abin da ya rage sai a dinga hasbunallahu wa ni'mal wakil, alallahi tawakkalna. Kaga ya samu ƙarin addu'a, ƙarin lafazi, hasbunallahu wa ni'mal wakil, alallahi tawakkalna, hasbunallahu wa ni'mal wakil, alallahi tawakkalna, saboda an shiga wani tashin hankali wanda ya wuce dabaran dan adam. Kamar yanda Almala Aliyu Alqari ke faɗa a cikin Mirqatul Mafati, wato duk sa'ilin da mutum ya samu kansa a cikin wani tsanani, to ba laifi ba ne don ya karanta wannan zikiri. Amma akwai wani hadisi wanda ake cewa idza waqa'tum fil amri al-azim faqulu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan kun fada cikin wani babban al'amari, to ku ringa yin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan fala yazbut, hadisin bai tabbata daga annabi ba. Ka duba Da'iful Jami'i Sagir, hadisi na 729. Hadisin bai inganta ba, amma ma'anar hadisin ya inganta, saboda ai abin da muke faɗa kenan, duk wanda ya shiga wani hali na tsanani to ya kamata ya dinga hasbunallahu wa ni'mal wakil, ba domin wannan hadisin ba, sai domin wancan hadisin na Abu Sa'id al-Khudri wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaito, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ya ba masahabbansa labarin mala'ikan da Allah ya wakilta masa ƙaho da zai busa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masahabbai, hankalin sahabbai ya tashi, fa ka'anna zalika saqula ala ashabin nabi, fa qala lahum an-nabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: qulu, ku riƙa cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, ala Allahi tawakkalna. Nan za mu takaita, in Allah ya kai mu gobe bi iznihi ta'ala za mu karasa abubuwa guda bakwai da suka tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam game da albarkan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Akwai masu tambayoyi, za mu karanta wasu insha Allah ta'ala, ayi haƙuri. Kafin nan yana da kyau mu daɗa tunatar da 'yan uwa dangane da saɓani tsakanin musulmi da musulmi. Abu ne wanda ke haramun, kuma malamai sun yi maganganu masu yawa a kai cewar saɓani yana zuwa iri biyu. Akwai saɓani wanda babu makawa dole za a same shi tsakanin mutum da mutum, dole ne. Malaman da suka yi rubuce-rubuce a kai kamar akwai Shekul Islam Ibn Taymiyya da su Ibn al-Qayyim al-Jawziya, malaman suna da yawa, manyan malamai waɗanda suka gabaci waɗannan da waɗanda suka zo a bayansu sun yi rubuce-rubuce don faɗakar da mu game da nau'ukan saɓani. Akwai saɓanin da bai kamata a samu adawa tsakanina da kai ba, dole ne sai ya auku tsakaninmu. To saboda ya auku bai kamata a ce ina gaba da kai ko muna faɗa ko muna musanyen kalma ba. Misali, akwai saɓani na al'ada. Yanzu kaga malam kayan da ya sa ba irin sa na sa ba, amma saboda ban sa kaya irin nashi ba sai mu kama dambe? Bai kamata ba. To haka shari'a take. Yana daga cikin abubuwan da aka samu saɓani a kai mas'ala ta sallar tarawihi, wanda Shekul Islam Ibn Taymiyya yana cewa yana daga cikin nau'ukan saɓani na halal, wato wanda dole za a samu tsakanin musulmi da musulmi, amma haram ne a samu adawa tsakanin musulmi da musulmi saboda shi, domin babu makawa abu ne wanda yake daɗaɗɗe tun zamanin salafu salih, magabatan ƙwarai, wato tun bayan zamanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun zamanin sahabbai kansu. Kamar misali Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, in ka duba littafin sa Majmu'u Fatawa da kuma Al-Ikhtiyaratul Ilmiyya, inda yake magana akan cewa adadin raka'o'in sallar tarawih, sai da ya kawo riwaya daban-daban kamar riwaya 10, tana cewa akwai wanda ke ganin raka'a 3 ya isa, wasu na ganin 5, wasu na ganin har aka kai masu 36, kowa da irin hujjar da ya dogara da ita. Amma mafi inganci wanda shi kansa Sheikhul Islam ya faɗa shi ne kada mutum ya wuce adadin raka'a 11 a dare, wanda shi ne abin da ya tabbata cewa manzon Allah ya yi. Nana Aisha tana ba da labari, matarsa ce ta zauna da shi tsawon zamani har zuwa rasuwan shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ƙari akan raka'a 11 a dare ba. Bare ma in aka ce an shiga goman ƙarshe, mutane suna kuskure, wani yana ganin wai shi tahajjud ɗin nan kaɗai shine abin da zai sa ya kusanci Allah. La, abubuwan da ake son kai suna da yawa. Abin da hadisi ya tabbata shine idan aka shiga goman ƙarshe na watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam shadda mi'zarahu, yana tamke kwarjalansa, wa ahya lailahu, yana raya dare. In aka ce yana raya dare, ba wai ana nufin ya kwana sallah ba ne. Ibadar Allah tana da yawa, kaga akwai tilawan Alqur'ani, akwai zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala, addu'a ma ibada ce. Don haka ba wai sallar kaɗai bace za ka yi a cewa da yayi tahajjud. Abinda manzon Allah yayi tilawar Alqur'ani, zikiri, istighfari, salatin manzon Allah, waɗannan abubuwan duk ya kamata ka yi su. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa don haka raka'a 11 in aka ce kayi ya ishe ka. Misali, ai gari bai waye ba, akwai sauran aiki. Ɗauki Alqur'ani ka karanta izu 10 kuma mu gani, inda za ka yi karatu mai kyau, mai yiwuwa alfijir zai keto baka gama ba. Ashe kaga kayi nafila raka'a 11, sannan kuma ka samu tilawa. Idan ma tilawar kayi ka gaji, to ai akwai zikirin Allah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Bayan shi akwai istighfari, sannan akwai salatin Annabi. To don me zaka nace sai 36? Saboda haka daga bayan sallar isha ya fara sallah, bai gama ba sai da asubahi ya keto. Sallar ɗaya ya kwana yana yi. In an dawo babi na istighfari baya cikin su. Kuma gashi Allah ya faɗa wa bil ashari hum yastaghfiruna.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم
Kamata a ce duk ibadan da za ka yi a ƙarshen dare a samu kana neman gafaran Allah. Istighfari ana yin sa ne waqtu sahari, a ƙarshen dare. Duk da haka, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bayan ya gama faɗan ra'ayinsa cikin Majmu' Fatawa, sai ya ce da wanda yake nafila raka'a uku kawai a matsayin shine tarawihinsa, da wanda yake yin biyar, da mai bakwai, da mai 11, da wanda ya zarce 13, da mai yin 21, da wanda ya yi 36, duk ƙoƙari ake a samu rahamar Allah. Ce to babu adawa tsakaninmu, wanda duk ya ɗauka ana masa fatan Allah Maɗaukaki ya ba shi lada cikin aikinsa. To na menene za mu yi adawa da juna? Ba mamaki hujjarka ita ce ta sa kake ganin ya kamata a yi 36, kuma wanda akasarin malamai ma, in ka dubi tarihin musulunci, akasarin malamai na sunna fahimtar su ita ce sallan tarawihi bai tsaya kan raka'a 11 ba. Masu fahimtar raka'a 11 su ne 'yan tsiraru a tarihin musulunci, duk da cewa hujjar su tafi ƙarfi, babu shakka, dan bayan da za a yi ka zauna muhawara da su ka kai labari. Raka'a 11 nan shine mafi ƙarfi, amma tsawon tarihi waɗanda suka fi yawa, hatta mazhabobin musulunci nan, Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya, duk mazhabobin nan gaba ɗaya sun ce kana iya yi har 36. In ka je Saudiya zaka ga suna yi. To don haka tun da wannan ya zamanto da daɗaɗɗen saɓani ne, ya kamata mu yi haƙuri da juna, in ji Shekul Islam. Kamata ya yi in wannan masallaci akwai mai fahimta raka'a 11 ne, to ya yi raka'a 11 sai ya tafiya shi. Idan akwai mai fahimtan zai yi har raka'a 100 a dare, ta sai ya ƙyale ya ta yi, ya yi ta yin sallarsa, matuƙar dai ba zai ɓata tabarmar masallacin ba ko. Ban ga dalilin da zai sa mu yi adawa da juna akan abin da yake kowa ya dogara da hujjarsa saboda kusantar Allah a cikin waɗannan kwanaki da suka rage mana ba. Wanda duk kaga yana yin nafila har raka'a 21 ko 36, wallahi yana yi ne dan ya samu rahamar Allah, kuma ba da ka yake ba, saboda ya buɗe littafi ya ga an ce ayi. Kai da Allah maɗaukaki ya baka fahimtar kada a wuce raka'a 11, sai ka gode ma Allah da ya maka arziki da irin fahimta wanda ya dace da sunnar Manzon Allah, kuma ka gode ma Allah, sannan ka yi ta fatan ina ma jama'a su samu wannan fahimtar, ba wai su zama abokan gaban ka ba. An gane? Wannan yana cewa na kasance wani lokaci ba na jin kiran sallan asuba saboda nauyin bacci, sai na wayi gari na ga rana ta fito, amma a lokacin da na ga na farka ɗin nan sai in tashi in yi sallah. Shin wannan sallan tawa ta karbu? Sallar ka tana tsakanin salloli guda biyu. Na ɗaya, tana tsakanin mai uzuri wanda ya makara saboda yana da uzuri. Wanda ya makara dan yana da uzuri yana da damar ya yi sallah a daidai lokacin da ya tashi. Ko da za ka tashi ne ka ga rana tana 12, saboda makara ba kai sallar asubahi ba, kana farkawa rana tana tsakiyar sama, to lokacin ne sallar asubanka a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Lokacin ne za ka yi sallar asubahi, saboda ba laifinka ba ne domin bacci. Kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana wanda ya tuna sallah da wanda barci ya sa ya makara bai sallan akan lokaci ba, waɗannan duk za su rama sallah daidai lokacin da suka farka. Kuma shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan ya auku da shi. To kenan akwai uzuri na makara, amma abin da yake sa mutum ya zamanto cikin masu sakaci shine wanda zai zamanto ɗabi'arsa kenan a kullum. To wannan sai ya fada ƙarƙashin fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, wanda zai zamanto yana wasa da sallar shi, har ma ana samun wata hanya ta ribatan shedan. Akwai wasu da ke yaya ta maganar wai ba daidai ba ne mutum ya tada wani idan yana bacci, wai a sunna. Wace sunna? Ba dai ta Annabi ba. Mutum yana barci lokacin sallah yayi a bashi yayi ta bacci, a ce a sunna kar a tada shi? Ai baka tambaye shi, baka taimake shi ba. Unsur akhaka zaliman aw mazluma. Eh, kamata yayi a ce lokacin da har kaga zaka yi ibada, kai ma kai sha'awa wannan ibada ga dan uwa. Bacci ba shi da lokacin da ba a yin sa, don haka ya tashi yayi ibada, in zai koma baccin ma ya koma. Ka nemi alam in ma ba a tada kai, hatta handset ɗin nan akwai alam, akwai agoguna ga su ba su da tsada, ya zamanto yanda za ka samu alam da zai tada kai sallar asubahi, duk wannan babu. Wasu shi tambayansa, ni na kasance mutum ne mai nauyin bacci.
Da wannan ko baka da uzuri a wajen Allah. Ya kamata ka raba kanka da wannan nauyin baccin ne, ba wai ka ringa tambaya kai baka gyara halinka ba sannan kana cewa sallah na tayi. Duk wanda ya tashi ya bar sallah ta wuce da gangan, in yayi ta Allah bai karɓa. Wanda shine fahimta mafi inganci. Matukar ka bar sallah da gangan lokacin ta ya wuce, don ka rama ta kayakin banza. Don hadisai abin da suka nuna karama idan bacci ne, idan tunawa mantuwa ne. To wannan kuma ya ce ko zan iya karatun Alqur'ani a ofis ko ɗakin da aka rataye hoton Jesus wanda ba ni da ikon in cire shi daga wurin? Idan ba ka da ikon cire hoton daga wurin, ai kana da ikon barin wurin. Na ga bai tambaya akan ɗaya ƙarshen maganan ba. Shi baya tambaya akan ya bar gurin, yana tambaya ne akan ba zai iya kawar da abin da ke wurin ba. Subhanallahi. Malamai suna cewa bai kamata a karanta Alkur'ani a wurin da ya zamanto akwai abubuwa marasa kyau ba. Wannan babu shakka haka ne. Wato Alkur'ani yana son in za a karanta shi a samu makanun la'iqun, wuri mai dacewa, mai tsafta. Ko da a gidanka ne, wurin da zaka karanta Alkur'ani ya zama wuri ne mai tsafta, saboda maganar Allah ce, wa kalimatullahi hiyal uliya. Kamata yayi komai zaka yi ka ɗaukaka Alkur'ani, ya zama to kana daraja Alkur'ani, wurin karatunsa ma an daraja shi. Ko da littafai ne kake da su, maktaba, kana da library, inda ake aji Alkur'ani daban ne. Kuma wannan tsawon tarihin musulunci haka ne, ba a jefa Alkur'ani haka nan kurum, sai dai a ɗora shi sama. Kuma wannan Alkur'ani ko da mai fassara ne, ba a ɗora wani littafi a kan shi. To waɗannan abubuwa kamata a ce inda za a karanta shi, shi ma Alkur'anin an daraja wannan gurin. Amma duk da haka ba sharaɗi ba ne wai sai a wuri mai tsafta ne ake tilawan Alkur'ani. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa junuban.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. A kowane hali musulmi na da daman karatun Alqur'ani. Kana tuka mota kana tilawar Alqur'ani, kana huda a gona kana tilawar Alqur'ani, lokacin da kake gudanar da wani aiki kana karanta Alqur'ani. A kowane hali na rayuwarka kai zikirin Allah. Babban zikiri ko shine tilawar Alqur'ani. Ko da a wannan gurin akwai hotunan banza, wannan bai hana ka karanta Alqur'ani. Amma dai abin da malamai suka fi so shine ya zamanto wurin ya zamanto mai kyau, mai tsafta da sauransu, amma ba sharadi ba ne. Saboda shi tilawa a kowane yanayi na dan adam, a tafiya, a zama, a kwanciya, duk ana yin sa. Game da bayanin da kai na halascin cin abincin Ahlul kitabi, ko mutum zai iya cin abincin Kirsimeti idan an kawo masa, to wannan abu an sha amsa tambaya akan wannan, cewa wai don an ce abincin Ahlul kitabi halal ne, wannan bai da alaka da abincin bukukuwansu, ba shi da alaka da abincin da aka yi saboda buki na addini. Mun sha ba da amsa akan wannan tambaya, kuma ka duba Mawsu'atu Fatawa Mu'asira, mujallal na 4, shafin 138, za ka samu bayani sosai akai. Wannan yana cewa ina matsayin nuna kabilanci a musulunci? Haramun ne. Musulunci yana fada da kabilanci ta kowace fuska, ta kowace fuska kabilanci haramun ne. Musulmi dan uwan musulmi ne ta ko'ina. Saboda haka da zarar musulmi ya fara ware nashi, to babu shakka yana tare da fushin Allah. Ka duba Sahihu Muslim, hadisi na 1848. Wannan kuma ya ce ko daidai ne mutum ya daga hannayensa sama yayi addu'a bayan sallar farilla? Wannan an tambayar ma mun sha amsa ta, cewar mafi dacewa gare ka shine ka yi addu'a a lokacin da kake cikin sallah, saboda lokacin ne kake ganawa da Allah Tabaraka wa ta'ala, lokacin ne ya kamata ka gabatar da bukatunka. Abinda sunna ta tabbatar kenan, bayan ka gama sallah ka daga hannu, wannan babu hadisi, babu hujja ingantacciya. Duk da cewa malamai sun ce ana iya addu'a bayan an gama sallah, amma cewar za a daga hannu bayan an gama sallah ai addu'an, ba za ka samu hadisin ba guda ɗaya.
Daga cikin hadisai da aka ruwaito na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, addu'o'i ana yin su, akwai waɗanda addu'o'in da suka tabbata a cikin hadisi bayan ka gama sallah za ka yi addu'a, ba laifi. Kamar misali, ka gama sallah, ka yi tasbihi, kafin ka tashi sai ka tuna ai akwai wasu bukatu. To tunda ka yi tasbihi za ka iya sake yin addu'o'i, amma mas'alar ita ce lokacin da za ka yi addu'an a daidai wannan lokaci za ka ɗaga hannu? Malamai suka ce babu hujja. Ka yi addu'an da duk za ka yin daga kai sai Allah a zuciyarka ba tare da ka ɗaga hannun ba, kuma Allah zai karɓa, saboda ya tabbata cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba fatawar lajna, mujallad na 7, shafi na 103. Kuma yana cikin matsaloli nan ma da ake cewa khilafiyya, domin akwai sabanin fahimta akai. Akwai waɗanda suke ganin babu laifi don an ɗaga hannun bisa dogaro da wasu hadisai, su kuma fahimtar su ta nuna musu. A nan ba laifi ba ne don kaga wani yana yi, wato kada kai faɗa da shi. Da'iman abinda malamai suke karantar da mu, idan ya zamanto mas'ala ta fiqihu khilafiyya ce, to babu kyau a samu gaba da kiyayya tsakanin musulmi da musulmi a kai. Kamar misali, wani shi ya riƙe mazhabar Malikiya, wani kuma ya ce a shi ba ruwansa da mazhaba, abin da ya tabbata a hadisin manzon Allah shi zai ɗauka. In ka tambayi mai riko da mazhaba zai baka hujjojin shi, in ka tambayi mai riko da aqidan salafus salih zai baka hujja. Amma ɗayan su shine mafi gaskiya, domin babu yanda za a yi a samu mutum biyu suna saɓani alhali babu wanda ya fi tabbata akan gaskiya. Duk inda ka ga mutum biyu sun yi saɓani, akwai wanda ya fi zama kan gaskiya. Wanda ya fi zama kan gaskiyan nan Allah shi ya bar wa kansa sani, kuma wannan kyauta ce ta Allah ya zamanto a baka dacewa da gaskiya a koda yaushe. To idan ka samu dacewa sai ka gode ma Allah, ka yi ta addu'a dan uwanka ma ya samu dacewa. Amma don ka dace da fahimtar cewa matsalar kaza hukuncin ta kaza ne, sai ka koma kana faɗa da wani wanda yake riko da fahimtar wani malami, to anan shine aka ce haramun ne irin wannan saɓani. Mai wannan tambaya yana cewa waɗansu suna cewa yaransu ya balaga amma bai kai shekara 17 ba, 18 ba, ko ya sha azumi ba zai rama ba. Sai ce shekarunsa 15 ne shi yaronsa kenan. Wai yana son a yi bayani a kai. To tambayar ina ga bai rubuta ta da ke wanda zan fahimce ta ba, amma ala kulli halin ina ga kamar yana nufin yana son ya san shekarun balaga. Abubuwa guda huɗu ne. Maza suna ɗauke da abu uku, mata suna ɗauke da abubuwa guda huɗu. Kowane ɗaya daga cikin uku ɗin nan ya samu, balaga ta kai. Idan yaro ya kai shekara 15 ya balaga, ba 18 ba ne. Shekara 15 in yaro ya kai to ya balaga. Na biyu shine ya kasance ya taɓa mafarki har maniyi ya fito masa. To ko da bai kai shekara 15 ba, in ma shekararsa 5 ne ya kai ga wannan mafarkin, to ya balaga. Sannan na uku shine suma ya fito a gabansa. To ko da shekarunsa ba su kai 15 ba, kuma ko da bai taɓa mafarki ba, idan dai aka ce suma ya fito gaban yaro ko kuma yarinya, waɗannan yara sun zama baligai. Wato mace ita ce ta ƙara da abu na huɗu, wanda shine ganin jinin haila, shine na huɗu. Wato ba sharaɗi ba ne, don haka in mace ta kai 15 magana ta ƙare, ko da ba ta fara haila ba wajibi ne ta fara ibada. Allah ya sa mun gane. Ko kuma ya kasance ta yi mafarki, ko kuma ya kasance su ma ya fito mata a gabanta, ko kuma ya kasance ta taɓa yin haila. Ɗayan hudun nan shine. Namiji kuma ɗayan uku. Ka duba a Sharhul Mumti na Ibn al-Uthaymin, mujallal na 6, shafin 202. Saboda haka duk yaron da ya kai shekara 15 wajibi ne ya azumi. Hakanan yaran da suka ɗauki waɗannan bayanai da muka gabatar. Limami ne ya karanta Muhammadu Rasulullah, zan iya cewa sallallahu alaihi wasallam a bayyane? Wato ana cikin sallah sai liman ya karanta Muhammadu Rasulullah, shin mamu za su ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko kuwa? Ka duba Mawahibul Jalil, littafin fikhu na mazhabar al-Imam Malikin radiyallahu anhu rahimahullahu ta'ala, yana juz'i na farko, shafi na 756. Haka nan Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam, mujallad na 22, shafin 470, abin da aka ce shine ba ma liman ba, in kana cikin sallah ka ji an yi salati, ko da wani ne zai wuce sai ya kira sunan annabi, ko in kana cikin sallah ya kamata ka yi masa salati. Amma ya ake salatin? Ba a faɗa a bayyane, ana sirranta shi ne. Kenan inda kuskuren yake shine masallaci ya ɗauka da salatin annabi da ƙarfi, wannan bai dace ba. Salatin manzo ana yin sa ne a asirce. In ka duba Majmu'u Fatawa, kamar sauran nau'ukan zikiri ne, matuƙar ba amin na sallah ba ne. Inda a ce ana yin sa a bayyane, da ya tabbata cikin hadisan manzon Allah, kamar yanda aka samu amin cikin ingantattun hadisai shahararru. Sai wannan yake cewa ƙarshen suratul Tin, bayan an gama karanta watini wa zaitun, shin zan iya cewa bala wa nahnu ala zalika min shahidin? Wannan bai inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Mun sha faɗin wannan shi ma. In ka duba Tasihu Du'a, littafin Sheikh Bakar Abu Zaidin rahimahullahu ta'ala, shafi na 283, yayi magana akan addu'an nan da ake ƙarshen suratul Tin. Wannan addu'a bata inganta daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Wannan kuma yana cewa shin akwai bambanci tsakanin annabci da manzanci? Akwai bambanci, babu shakka. Akwai muhawara da aka yi tsakanin malamai dangane da fahimtar waye annabin Allah, waye manzo. Nan yana cikin Fatawar Aqida, Fatawar Lajna, mujallal na 28, shafin 438. Amma samun cikakken amsa ingantacciya sai ka nemi Annubuwat na Sheikhul Islam, wani littafi ne Annubuwat, mujallal na 2, shafin 714. Hakikatan manzo shine wanda Allah ya tura shi ga wata al'umma ta kafirai, ya ba shi shari'a, ya kuma ba shi littafi. Kenan ya tafi da sabon shari'a ga wata jama'a, kuma ya zo da littafi. Wato ya zo saboda kawar da kafircin wata al'umma wacce gabanin zuwansa ba ta da wannan littafin. Wannan shi ake cewa manzo. Wannan shine fahimta mafi inganci. Amma annabi shine mutumin da Allah ya tura shi ya jaddada annabcin wani annabin Allah. Kenan za ka samu annabi bayan wani annabi, bayan wani manzo ya zo yana jaddada da'awar da wani annabi ya riga ya tafi, manzo ya riga ya zo ya kafa ya tafi, to wannan annabi sai ya zo yana karanta. Wannan zaka ga misalin sa kamar a Suratul Ma'ida aya ta 44, inda ake cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nurun.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون
يحكم بها النبيون الذين أسلموا. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور. Wannan aya ta 44 ta Suratul Ma'ida, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun saukar da at-taura, an saukar da at-taura ga banu Isra'ila. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yahkumu biha annabiyuna, annabawa su
يحكم بها النبيون الذين أسلموا.
Yahkumu biha annabiyuna alladhina aslamu, annabawa suna hukunci da littafin at-taura. Kaga ya nuna maka annabawa suna aiki da littafin at-taura, amma waye aka bawa at-tauran ya kawo? Shine Annabi Musa alaihi salam. Kaga sai ya zamanto Annabi Musa rasulun ne, amma ya bar at-taura wanda al'anbiya'u suke zuwa suna jaddada aiki da wannan littafin. Wannan annabi ya taho ya karantar da mutane wannan littafin, ya tafiyarsa. Wannan shine fahimta ingantacciya wanda in ka duba Annubuwat. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم.
Wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.